Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, sai kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Madina Ɗahiru mai shanu ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirinmu na yanzu za ku ji cewar a Sudan ana zargin dakarun RSF da hallaka mutane da cin zarafin mata da kuma garkuwa da su yayin da suke yunƙurin karɓe iko da birnin Alfashar da sojoji ke riƙe da shi. Ana zargin gwamman manyan kamfanonin duniya da hannu a tallafawa laifukan yaƙi a Gaza. A Najeriya, gwamnatin jihar Yobe ta sanar da rufe wasu kasuwanni uku a gabashin jihar sakamakon sabbin hare-haren da ake zargin 'yan Boko Haram da kaiwa.
Dukkan masu ƙaramin ƙarfi ne, sai mun fita kasuwar ƙauye mu je mu yi kasuwa a ɗan samu abin da za a yi cefane a kawo iyali gida.
A jamhuriyar Nijar kuwa, wata ƙungiyar lauyoyi ta bayyana damuwa kan tauye 'yancin faɗar albarkacin baki da sojoji masu mulki ke ci gaba da yi.
Da mu muna ganin ta taka wasu manya-manyan dokoki wanda jamhuriyar Nijar ta samu hannu. Rihewa a kaso, a sa mutum gidan yari saboda ra'ayin shi da ya ba da. Mutumin nan ya zamanto ɗan ƙasa ne wanga wanda yake magana bisa kan yanar gizo-gizo.
Amma kafin rahotannin, sai Ahmed Kabo Idris ya karanto mana cikakkun labaran duniya.
Ƙungiyar likitoci masu bayar da agaji MSF ta ce mutane na ci gaba da rayuwa cikin mawuyacin hali a babban birnin Sudan, Darfur. MSF ɗin ta ce ana ci gaba da kaiwa mutane hare-hare yayin da suke fuskantar tsananin yunwa.
Villages and houses have been indiscriminately shelled.
Wakilin BBC ya ce ana zargin dakarun RSF da hallaka mutane da sata da cin zarafin mata da kuma garkuwa da mutane yayin da suke yunƙurin karɓar ikon birnin El Fashir da sojoji ke riƙe da shi. Rahotanni sun ce harin ya fi shafar waɗanda ba Larabawa ba. MSF ɗin ta kuma ce dakaran RSF ne suka kai harin sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ya halaka mutane da dama da kuma sanya sama da 400 tserewa daga mahallansu. Ƙudurin dokar haraji da zai ƙara wa shugaba Donald Trump yawan kuɗaɗen da zai dinga kashewa na dab da kammaluwa a Majalisar Dokokin Amurka. 'Yan majalisun sun tattauna cikin dare domin gamsar da takwarorinsu na jam'iyyar Republican da suka ƙi amincewa da shi.
It is going to give Democrats an opportunity to characterize this.
Wakilin BBC ya ce wasu daga cikin 'yan majalisun sun nuna damuwar ƙudurin zai ƙara wa ƙasar yawan bashi da kuma yin illa ga tsarin kiwon lafiyarta. Ƙudurin ya ƙunshi ƙara yawan kuɗi a ɓangaren tsaro yayin da aka rage yawan kuɗaɗe ga ɓangaren kiwon lafiya da kuma tallafin jin ƙai. Tuni dai 'yan majalisar dattawan ta amince ko kuma suka amince kenan da ƙudurin a ranar Talatar da ta gabata. Jami'an kare haƙƙi ko kuma jami'ar kare haƙƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye, Francesca Albanese, ta ce kamfanoni da dama na ci gaba da taimakawa wajen ganin an ci gaba da yaƙi a Gaza da West Bank. Ta ce ya ƙunshi ɗaukar nauyin leƙen asirin makamai da motocin yaƙi da kuma bankuna. Ms. Albanese ta buƙaci kamfanoni da su daina taimakawa Isra'ila, tana mai cewa taimakawa Isra'ilan tamkar ɗaukar nauyin ci gaba da yaƙin ne. Ta kuma ce yaƙin ana amfani da shi ne wajen gwajin wasu sabbin makamai da kuma fasaha, inda ta kira ci ko kuma inda ta kira shi kenan da wani salo na kisan kiyashi. Sai dai Isra'ilan ta musanta zargin aikata laifin kisan kiyashin, tana mai musanta rahoton a matsayin bita da ƙulli. To, ana shan labaran ne daga nan BBC. Hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Gaza ya halaka mutane da dama cikin dare. Ministan lafiya na Gaza ya ce hare-haren ya kashe Falasɗinawa 94. Daga cikinsu akwai waɗanda suke layin karɓar abinci da tallafi kenan a cibiyoyin jin kai na Amurka da sauran gurare a zirin. Ita ma ƙungiyar bayar da kariya ga fararen hula a Gaza ta ce dakarun Isra'ilan sun kashe aƙalla mutum 25 a yau Alhamis. 12 daga cikinsu sun mutu ne a har-haren da Isra'ila ta kai wa wata makaranta kenan ta 'yan gudun hijira da ke zaune a ciki. Fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Portugal da Liverpool, Diogo Jota, ya mutu a wani haɗarin mota da ya auku a kudancin Sipaniya. Ɗan wasan ya mutu ne yana da shekaru 28 a duniya. Ganinsa Andre Felipe shi ma ya mutu a haɗarin yayin da motar su ƙirar Lamborghini ta ƙwace daga kan titi cikin dare a yankin Zamora.
Sai dai 'yan sandan Sipaniya sun ce tayar motarsu ce ta fashe ta kuma kama da wuta yayin da suke yunƙurin wuce wata mota ta daban. A baya-bayan nan ne Jota ya auri tsohuwar budurwarsa da suka haifi yara tare kimanin guda uku. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
A gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto mana cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. Rahotanni daga birnin Alfashar na Sudan, inda sojoji suka mamaye, na cewa har-haren sama daga sojoji sun kashe dakarun RSF 60. A kwanakin nan rundunar sojin Sudan ta ƙara yawan hare-haren ta sama, wato yawan hare-hare ta sama da take kaiwa a yankin na Darfur, inda a yanzu Alfashar ne birni na ƙarshe da ke ƙarƙashin ikonta. Dakarun na RSF waɗanda ake zargi da aikata laifuka sun yi watanni suna ƙoƙarin ƙwace iko da birnin. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Harin da jiragen yaƙi da jirage marasa matuƙa da gwamnatin Sudan ta kai a yammacin birnin Alfashar a jiya Laraba sun hallaka mayaƙan RSF 60 da lalata motocinsu, kamar yadda kafar yaɗa labarai mai zaman kanta ta Tag Press ta wallafa a shafinta na intanet. Kafar yaɗa labaran ta ce an kai harin ne gidan mai na Alborsa wanda ke gabashin birnin. Jiragen sojin Sudan ɗin kuma sun kai hare-hare ta sama a yankin Karni wanda ke arewa maso yammacin Alfashar. Wani harin na daban da aka kai tashar kan tudu ta lalata motocin mayaƙan, sannan kuma kwamandojin RSF da dama ne suka mutu a lokacin da suke ƙoƙarin mai da martani. A baya-bayan nan sojin Sudan ɗin sun zafafa kai hare-hare ta sama kan mayaƙan RSF a yankin Darfur da Kordofan, da kai kuma hare-hare birane da garuruwan da RSF ɗin ta karɓe iko da su. Bayan tsaikon kai hare-hare na 'yan makonni, birnin Alfashar shi ne ya rage a hannun 'yan tawayen a yammacin yankin Darfur. A kwanakin nan kuma dakarun gwamnati da na 'yan tawayen sun yi ta yi wa juna lugudan wuta na ƙoƙarin karɓe birnin. Kazancewar yaƙin dai tsakanin ɓangarorin biyu na zuwa ne bayan 'yan tawayen RSF sun yi watsi da kiran babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres na cewa a dakatar da buɗe wutar mako guda domin samun kai agaji ga farar hula, wanda gwamnatin Sudan ta amince da shi. To amma kuma RSF ta yi watsi da hakan.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi. A Najeriya, wasu 'yan bindiga da ake zargin Lakurawa ne sun kai hari a wani gari cikin ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto, inda suka kashe aƙalla mutum 14 tare da jikkata wasu da dama. Mazauna yankin sun ce galibin al'ummar garuruwan ƙaramar hukumar sun tsere daga gidajensu saboda hare-haren da suke yawan fuskanta a baya-bayan nan. Ga rahoton Zubairu Ahmed.
Harin, wanda mazauna garuruwan suka ce ya faru a jiya Laraba, ya jefa mazauna garin na Kwallaji a cikin fargaba, inda galibinsu suka fantsama a dazuka da saman tsaunuka domin neman wurin tsira. Maharin da suka aukawa garin akan babura sun soma harbin mutane a gonakinsu, inda nan take suka kashe aƙalla mutum 14 baya ga raunata da dama sanadiyar harbin bindiga. Wasu daga al'ummar garin sun shaida min cewa suna cikin halin damuwa na lokaci mai tsawo kasancewar 'yan fashin dajin na addabar su. Ga ma abin da wannan mutumin ke cewa.
Haka kawai suka zo, ba wani sharaɗi. Duk garin da ka sani baya ga gari biyu, duk garin da yake kewaye da Tangaza ba inda ba su shigo ba, ba inda ba su shiga ba. Sun shiga Baibi, satin nan ma da yauce sun shiga, sannan sun shiga Ayama da rana, sun shiga Sutti da daddare. Su a garuruka waɗanda a kusa da Tangaza da Sabro.
Kun samu gudunmuwar jami'an tsaro a waɗannan garuruwan da ƙauyuka?
Lokacin da abin ya faru babu sabis, sai sun hau dutse a garin na Kwalajiya sannan samu sabis, sannan dutsen ga barayi sun kewaye shi suna da mutanen da za su kashe. Don haka ba a iya hawan dutse a samu sabis, ba zai yiwu ba, ko wata kashe shi za a yi. Sai da swaye Allah ya taimaka aka yi magana da duk waɗanda aka magana, waɗanda suka gudo, jami'an tsaro suka zo da sojoji da 'yan sanda da shi shugaban ƙaramar hukuma, aka yi zana'iza waɗannan mutane. Akwai matar da ta rasa mijinta, ta rasa 'ya'yanta. Da safen nan ma tana ta kuka, ana ba ta haƙuri. Akwai yaron da ya rasa uban shi, ya rasa yannan shi, shi ma. Da za su tsaya guri ɗaya, da an yi ta ta ƙare. Idan ka ta san Bauni sai a ce ga su kaidaji.
Idan ka ta san mu kai da sai ka ji an ce sun yi Danca. Idan ka ta san mu Danca, sai ka ji an ce sun dawo ai wajejen Jigo ko Kwalajiya ko Takkau.
'Yan bindigar dai na zafafa kai har-haren su a waɗannan yankunan, kuma galibin al'ummar manoma ne da ke aiki a gona kusan duk rana. Na samu tattaunawa da wani limami a garin na Kwallajiya wanda ya sanar da ni cewa yana harama zuwa masallaci da azahar lokacin da maharan suka farwa garin.
Dan ni na yi alwala zan yi sallah, sai muka ji halbi bayan gari. Wannan lokacin akwai manoma can bayan garin masu noma. Na ji halbi ɗaya, ina tsaye dai ban tai masallaci ba, sai ni sake jan na biyu. To shine sai na ga mutane na yiwa gudu, suna yiwa cikin gari, ana cewa ga barayi nan barayi. Cikin masu gudu na shiga, muna gudu muna gudu malam, duk dai wanda sun ka cima sai ka isko san halbe shi. Akwai wani duki nan yamma gare mu, to wanda duk bai samu ya hau wannan duki ba, gaskiya sun halbe shi. A taƙaice dai abin da dai sun ka halbe mutum 14.
To akar makallahu, akwai wani sharaɗi ko wata sanarwa da suka taɓa yi a garin cewa kila ga buƙatar da suke da ita?
Gaskiya dai ganin su ɗaya muka yi suna harbe harbe, sun shigo mutane suna harbe mutane.
Kafin haɗa wannan rahoton dai na tuntuɓi mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara akan lamuran tsaro, Kanal Ahmed Abdul, ta wayar tarho. Bayan ɗan lokaci kuma na aike masa saƙon murya domin jin ta bakin su akan matakan da suke ɗauka, sai dai har kawo yanzu ban ji daga gare shi ba. Jihar Sokoto dai na cikin jihohin arewa maso yamma da suka haɗa da Zamfara da Kaduna da Katsina da Kebbi da har-harin 'yan bindiga suka addaba, inda ko a watan Yunin jiya 'yan bindiga sun tilasta al'ummar garin Tozai a ƙaramar hukumar Isa da ke jihar ta Sokoto yin gudun hijira zuwa jihohi makwabta. Kazalika har-haren na ci gaba da karuwa ne daidai lokacin da gwamnatin jihar ta buɗe ƙofar yin sulhu da 'yan bindiga. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
A gaida Zubairu Ahmed da rahoton da ya haɗa mana. A jihar Yobe kuwa da ke arewa maso gabashin ƙasar, gwamnatin jihar ta sanar da rufe wasu kasuwannin da ke ci mako-mako saboda karuwar hare-haren Boko Haram. Kasuwannin da aka rufe sun hada da kasuwar Buniyadi da ta Kukareta da kuma kasuwar Katarko. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Gwamnatin jihar Yobe a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce ta ɗauki matakin kulle waɗannan kasuwannin ne na wucin gadi domin inganta ayyukan tsaro a yankin da ma jihar baki ɗaya. Haka zalika, cikin sanarwar da mai baiwa gwamna shawara kan harkokin tsaro, Birgediya Janar Dahir Abdulsalam mai ritaya ya fitar, ta ce kulle kasuwannin zai bayar da damar yin ayyukan ɗorewar nasarorin da ake samu a yaƙi da ta'addanci a jihar. Wasu majiyoyi a gwamnatin jihar dai sun shaida min cewa rundunar sojin ƙasar ce ta nemi a ɗauki matakin rufe kasuwannin wanda gwamnatin jihar ta sanar. Sai dai a wani gefen kuma wasu jaridun ƙasar na ruwaito cewa kasuwannin da aka rufe sun kai akalla guda takwas. Usman Muhammad Yalo shine shugaban mahauta na jihar Yobe, ya kuma bayyana min yadda a matsayin su na 'yan kasuwa suka ji da wannan matakin.
Hakika mu dai mun ji takaicin wannan abu, saboda a rayuwa din wannan al'amara sai kule mana kai game da cewar dukkan masu ƙaramin ƙarfi ne. Sai mun fita kasuwar ƙauye mu je mu yi kasuwa a ɗan samu abin da za a yi cefane a kawo iyali gida. To yau an waye gari shekaran jiya kaɗan ne muka ji an ce an rufe kasuwanni. To mu kuma ga yanayin mu sai mun fita mu nemo abin da za mu, wasu ma mu ba su mu taimaka musu su ma su samu. Ba mu da wani dabara ko wani abu a game da wannan al'amara. To amma yanayin tsaro duka dai neman zaman lafiya ake nema mana, kuma muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda muka fara samun zaman lafiya ɗin, Allah ya ƙara ɗorar da shi ya dawamar da shi.
To A yanzu haka wani hali kuke ciki, musamman ƙananan 'yan kasuwa da suke cinikayya a waɗannan kasuwanni?
To muna kuka mana. Wallahi muna mugun wani yanayi wallahi. Dan yanzu jiya na fita na je kasuwan Potiskum da yake isa zambi ɗin an bari mun ci, mutane da yawa suna kuka akan wannan abu. Wallahi wallahi ana cikin wani yanayi.
A cikin sanarwar da gwamnatin jihar ta Yobe ta fitar, ta buƙaci al'ummar yankin da kasuwannin suke su bayar da haɗin kai domin gaggauta kammala aikin da kuma rage raɗaɗin da matakin ya janyo. Haka zalika, gwamnatin ta bayar da tabbacin cewa nan da kwanaki kaɗan masu zuwa za a buɗe kasuwannin. A baya-bayan nan dai ɓangarori da dama sun nuna damuwar sake dawowar ayyukan Boko Haram, inda suke kai hari kan sansanonin soji da kuma wasu garuruwa a jihohin Borno da Yobe.
Wannan matakin na rufe kasuwannin kuma wani sabon al'amari ne da ka iya nuna yadda lamura ke taɓarɓarewa. Ko a kwanakin da suka gabata, rahotanni sun bayyana cewa wani abin fashewa da aka ce an dasa a hanyar Katarko zuwa Goniri a jihar ta Yobe ya fashe, wanda ya kai ga mutuwar mutane huɗu da kuma jikkatar mutane akalla 20. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za kuma a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci da ake buƙata. To gaba a cikin shirin za mu ji alhinin da ake yi a duniyar wasanni kan mutuwar ɗan wasan Liverpool Diogo Jota. Amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wata ƙungiyar matasan lauyoyi da ake kiran Ajan ta bayyana damuwa kan tauye 'yancin faɗar albarkacin baki da sojoji masu mulki ke ci gaba da yi. Ƙungiyar dai ta soki lamirin gwamnati kan amfani da wata dokar yaƙi da labaran bogi a shafukan sada zumunta, inda ta tsare mutane da yawa yayin da wasu kuma ke zaman jiran shari'a a kurkuku, saboda kawai sun bayyana ra'ayinsu a shafukan sada zumunta. Matakin da ƙungiyar ta ce ya saɓa wa dokokin ƙasashen duniya na 'yancin faɗar albarkacin baki. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Dokar dai, wacce gwamnatin mulkin soja ta tsaurara bayan juyin mulki, ta tanadi hukuncin kaso na daga watanni 6 zuwa shekaru 3 da tarar kuɗi har zuwa miliyan 5 na sefa ga mutumin da kotu za ta samu da laifin yaɗa labaran ƙarya ko na cin mutuncin wani ko kuma yaɗa labarai na tayar da hankali a cikin ƙasa ta hanyar yanar gizon. Lamarin da ƙungiyar matasan lauyoyi ta yi tir da shi a cikin sanarwar manema labaran da ta fitar cikin daren jiya. Sanarwar na mai zayyano ayoyin dokar yarjejeniyoyin duniya da na Afirka na kare haƙƙin bil'adama da suka ba kowane ɗan adam 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma Nijar kin ta rattabawa hannu, kamar yadda Maitre Ould Salim Said, mamba a wannan ƙungiya, yake cewa.
To mu mun tambayi hukumomi ne, sabbin hukumomi na Nijar, muna ce musu da su duba wagga doka, saboda mu muna ganin ta taka wasu manya-manyan dokoki wanda jamhuriyar Nijar ta samu hannu, kamar abin da muke ce ma Declaration Universelle des Droits de l'Homme. Saboda a cikin wannan dokoki wadda jamhuriyar Nijar ta samu hannu kuma har yanzu ta yarda da tana sa musu hannu, jamhuriyar Nijar ta ba da alƙawalin za ta kula da 'yanci mutum ya ba da ra'ayin shi kuma ya huɗa abin da yake gani ya dace a bisa kan tahiyar da al'amarin ƙasa a cikin shi. Shi yasa muke tambaya ga hukumomin Nijar na su fidda rihewa a kaso a sa mutum gidan yari saboda ra'ayin shi da ya ba da. Mutumin nan ya zamanto ɗan jarida ne ko kuma ba ɗan jarida ne ba ma, ɗan ƙasa ne wanga wanda yake magana bisa kan yanar gizo-gizo ko kuma cikin hanyar sadarwa.
A fili yake cewa, in ji sanarwar, duka alkawuran da hukumomi suka yi a wannan fanni, gyaran da aka yi wa dokar kan laifuffuka ta yanar gizo ya haifar da koma baya ga 'yancin faɗin albarkacin baki, aikin 'yan jarida da ra'ayoyi. Ta haka ne ƙungiyar Ajan ta kira ga mahukuntan ƙasar da su sake duba wannan dokar ta yanar gizo don tabbatar da 'yancin faɗin albarkacin baki, ra'ayi da tunani, kamar yadda Maitre Ould Sayid ya bayyana tare da dalilan da suka kai su ga fitar da wannan sanarwa.
Tun bayan da aka rattabar da wagga doka, a kaɗan mu mun ga hukunci na shari'a guda 10 wanda an yanke hukunci mai tsanani bisa kan mutum 10 wanda sun ba da albarkacin bakin su ne bisa kan yanar gizo, bisa kan harkar yadda harkokin tahiya suke na ƙasa. Don kuma mutane da yawa suna gidan yari suna jiran shari'a, suna zama bisa kan wagga dokar. Shi yasa ne mu muka ga abun ga ya kamata gwamnati ya duba, don saboda mahukunta su kansu muna tambaye su su riƙe alƙawalin da su sun ka ɗauka da bayan sun ɗauki iko na za su respectan 'yancin 'yan ƙasa bisa kan faɗin albarkacin bakinsu da bisa kan 'yancin kare haƙƙin ɗan adam.
Ƙungiyar matasan lauyoyi ta Ajan na yin jinjina tare da ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro da suka himmatu wajen tabbatar da tsaron ƙasa tare da miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka kashe a ayyukan ta'addanci. Daga ƙarshe ƙungiyar ta bayyana cewa a matsayin shi na jami'in shari'a da 'yanci, lauya ya kasance ya kuma ci gaba da zama katanga na ƙarshe tsakanin mashara'anta da ɗan ƙasa. Kuma in shi sanarwar, idan aka fuskanci rashin adalci, to fa ƙungiyar za ta tsaya tsayin daka wajen tabbatar da doka da tabbatar da adalci da 'yanci.
Yanzu kuma sai Kamaru, inda shugaba Paul Biya ya fitar da tsare-tsaren sa na yaƙin neman zaɓen da za a yi nan gaba a bana. Bayanai na cewa shugaban ya baiwa sakataren fadarsa umarnin shirya jerin taruka da ministocinsa 'yan asalin larduna ɗaya a keɓe tare da 'yan majalisun dattawa. Ga rahoton Muhammad Babalala daga birnin Yawunde.
A wannan lokacin da jam'iyyar RDPC mai mulki take ganin ƙawancen da ta ƙulla da wasu jam'iyyu da masu ja musu ragama 'yan asalin arewacin ƙasa ne, kuma suke juya mata baya, alhalin kuma sun daɗe suna mara mata wurin lashe zaɓuɓɓukan da take shiga, sai ya zanto kuma tuni ta fara shirin tunkarar zaɓen da ke tafe nan gaba watanni 3 domin nazarin yadda zai kasance ba tare da ƙawayenta na jiya ba. Amma kuma ya zanto ta sake lashe wannan zaɓen kai tsaye, lamarin da ya kai ga wasu masu yin sharhi a fagen siyasa da wasu 'yan siyasa su kansu ɗora ayoyin tambaya game da halaccin wanda ke jagorantar waɗannan tarurruka, wanda shi ba mamba ba ne a cikin majalisar ƙolin jam'iyyar take riƙe da mulki, ballantana kuma mamba a cikin majalisar zartarwa, face kawai mai matsayin kula da tafiyar da ayyuka ne a fadar shugaban ƙasa. Sai shi kuma Minista Ferdinand Ngoh Ngoh ya mai da martani inda yake cewa:
Ceux qui aiment polémiquer continueront de polémiquer. Ils continueront de se perdre dans leurs fantasmes en parlant de choses qui n'existent que dans leur imagination.
Ya ce masu jayayya za su ci gaba da yin jayayya, ƙari kuma akan haka za su kauce wa managarciyar hanya game da irin tunanin da suke yi akan abubuwa.
A bisa ilimi na zamantakewa, iyaye na kula da 'ya'yansu tun daga lokacin da suka haife su, kuma suna ƙoƙarin tabbatar da sun cusa musu tarbiyya kuma neman ilimi kamar yadda ya dace, kuma suna ba su kariyar da ya kamata su samu tun suna cikin zanin goyon su har su san me su wane ne su, su kuma fahimci ya rayuwa ya take kuma ina ta sa gaba. Da an samu matsala irin wannan, to za ka iya cewa na farko dai a ilimi na zamantakewa hanyoyin da aka bi wajen gina tarbiyya sun samu tasgaro. Na biyu, an bar ta iya yiwa an bar ɗa ko ‘ya'ya da rashin kulawa, kuma watakila ka ce miyagun abokai suka runguma suka kuma koya wa mutum wasu ɗabi'un da suke jawa, musamman a wannan yanayi da muke ciki na walhalu na rayuwa da za muka samu ko mun tsinci kanmu a wani yanayi na ƙaruwar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Farfesa Mai Kano ya ce akwai abubuwa da dama da ya kamata a kalla wajen kawo ƙarshen wannan matsala, ciki har da gina aure ta turba mai kyau, da gina tarbiyyar 'ya'yan ta fuskar addini da fahimtar duniya, da sanar da 'ya'yan cewa kyawawan al'adu da sanin muhimmancin rayuwa na taka rawa wajen samar da sahihin bani Adama. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya lekawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun ƙayatattun labaran da muka wallafa. To idan muka je Ghana, wato jami'an tsaron da ke aiki a ofishin jakadancin Amurka da ke Ghana sun tabbatar da ta sakeyar Joseph Badu Boateng, wanda aka fi sani da Dada Joe Mix, saboda zargin yin damfara. Mahukunta Amurka sun ce Boateng na jagorantar wata ƙungiyar 'yan yaudara a intanet da ke yi wa mutane shigo-shigo ba zurfi da kuma ƙarya da batun gado wajen damfarar miliyoyin Amurkawa. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A wani saƙo da suka wallafa a shafinsu na Facebook, jami'an tsaron na musamman na Amurka sun bayyana cewa sun haɗa gwiwa ne da hukumomin Ghana domin taimakawa jami'an hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI wajen tasa ƙeyar Boateng, wanda a yanzu haka yake Amurka domin fuskantar shari'a. An kama Boateng a watan Mayu ne bayan Amurka ta gabatar da buƙatar taso ƙeyarsa sakamakon zargin shi da laifi da masu taya alkali suka yi a wani kotu da ke jihar Arizona. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta yi zargin cewa Boateng da abokan aikinsa sun gudanar da wani shiri na damfarar mutane na ƙasa da ƙasa daga shekarar 2013 zuwa 2023, inda suka fi mayar da hankali kan yaudarar Amurkawa tsofaffi masu rauni da ma wasu mutanen a faɗin duniya. Yaudarar ta haɗa da alaƙa ta soyayya ta ƙarya da kuma wadda ta shafi gado.
Ofishin mai shari'a na Amurka ya ce mutanen na yaudarar Amurkawan ne ta hanyar sa su su yarda cewa suna da gadon maƙudan kuɗaɗe ko kuma sun mallaki wata kadara mai daraja sosai, daga bisani su yaudare su su aika musu kuɗi da sunan biyan haraji. Sai dai hukumomin Amurkan sun bayyana cewa a yanzu haka ana zargin su ne da waɗannan laifuka, kuma akwai buƙatar a tabbatar da hakan a kotu. Wannan kame dai na daga cikin gagarumin ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen ayyukan irin waɗannan mutanen da ke yaudarar Amurkawa masu rauni ta hanyar intanet.